Aminu Ado zai gabatar da hawan sallah a Kano. Ali Jita ya zo da saƙo mai matuƙar muhimmanci. Jihar Kano an sake tsindamawa ruɗani da fargaba, inda mai martaba sarkin Kano, wanda gwamnan Kano Abba Gida Gida ya tsige, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, ya fitar da sanarwar cewa zai gabatar da hawan sallah a Kano a wannan babbar sallah da take karatowa nan da kwanaki 5 masu zuwa. Sarkin na Kano, wanda gwamnan Kano ya tsige daga kujerarsa, shi kuma ya ce Allamfir bai tsigu ba, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, ya umarci hakimai rankatakaf da su tattaro gaba ɗayansu su shigo cikin birnin Kano a ranar Asabar mai zuwa domin shirye-shiryen hawan babbar sallah. Wannan zazzafar sanarwa dai daga Sarki Aminu Ado Bayero tana ƙunshe ne a cikin wata takarda wadda Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi ya rattaba wa hannu, aka kuma miƙa wa dukkan hakiman da ke faɗin jihar Kano. Kuma shi dai wannan kira da Sarki Aminu Ado Bayero ya yi zuwa ga hakimai ya jaddada musu lallai-lallai su tabbatar sun shigo cikin birnin Kano a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa domin shirye-shiryen hawan babbar sallah, inda za a shirya komai a gidan sarkin da ke Nasarawa. Takardar dai tana ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Yuni a wannan shekarar ta 2024, wanda ya daidai da 4 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijira. Sannan sarkin na Kano, wanda gwamna Abba ya tsige, ya nemi haɗin kai da kuma goyon baya na dukkan shugabannin ƙananan hukumomi da ke faɗin jihar Kano domin dai hawan sallan ya armashi ya kuma ƙayatar. Kamar dai yadda kowa ya sani, har yanzu a Kano ana nan ana tafiya da sarki guda biyu, wato da sarkin da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa, wanda shine Aminu Ado Bayero, da kuma sarkin da gwamna mai ci a yanzu Abba Gida Gida ya naɗa, wanda shine Sunusi Lamido Sunusi. A al'ada dai kowa ya san cewa duk lokacin da ake shagalin bikin sallah, walau ƙaramar sallah ko babbar sallah, sarki da dagatai da hakimai da sauran masu ruwa da tsaki suna gabatar da hawan sallah wanda yake ƙayatar da mutanen duniya. Sai dai a wannan karan al'amarin jihar Kano a rikice yake, domin kuwa Kano ɗin ta rabu gida biyu ta ɓangaren sarauta, kuma in dai dukkan sarakunan za su yi hawan sallah, to fa lamarin sai dai kawai a ce Allah ya kiyaye. To amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma Ali Jita ya zo da saƙo mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata kowa ya saurara, musamman Bahaushe, ko kuma a ce musamman ɗan arewacin Najeriya. Fitacce kuma shahararren mawaƙin Hausa wanda yanzu ya ɗan fara taka rawa a fina-finai, wato Ali Isa Jita, ya fitar da sanarwa ta musamman mai kuma matuƙar muhimmanci ta ƙarƙashin ƙungiyarsu ta mawaƙa, wadda Ado Isa Gwanja, Nazifi Asnanic, Abubakar Sani, Adamu Hassan Nagudu da sauransu, dukkansu suna cikin ƙungiyar. To saƙon ya fito ta ƙarƙashin wannan ƙungiya, kuma saƙon kai tsaye Ali Jita ya faɗe shi ne zuwa ga ilahirin kafatanin mutanen arewacin Najeriya. Ga kuma yadda saƙon ya kasance daga bakin Ali Jita kafin mu kai ga ƙarƙare labarin.
Jama'a, yana da saƙo mai muhimmanci musamman ga al'ummarmu ta arewacin Najeriya. Wannan saƙo ne in dai kai ɗan arewa ne, musulmi ne, Kirista ne, mata, maza, matasa. Ina so ku tsaya ku saurari bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Wato arewacin Najeriya nan an bar mu a baya, dukanmu mun sani. Kullum kuma in za ka ji mutum ya magana, yana magana akan irin matsaloli da arewacin nan yake fuskanta. Amma ba abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin abu guda biyu: jahilci da talauci. Duk shi ya haifar da halin da arewacin Najeriya nan take ciki. So ya kamata mu zauna mu ga wani hanyoyi ne za mu magance waɗannan matsalolin nan. So ina kira ga 'yan uwana musamman matasa, ya kamata mu zo mu haɗa kai. TikTokers ne, celebrities ne, actors, musamman mu mawaƙa. Abin da yasa nake wannan bidiyon, mu a shirye muke mu mawaƙa. Akwai ƙungiyar mu ta Murya Ɗaya wanda mun kafa ta ne musamman domin mu paying back to society. Mu dinga magana da yawun al'ummarmu, mu dinga gaya shugabanni cewa ga fa halin da mutanenmu suke ciki. Amma ba za mu iya haka ba sai mun haɗa kai, mun ji koken mutanenmu menene yake damunsu wanda mun sani. So ina so da Allah ya isar mun da wannan saƙo, musamman TikTokers, na ga akwai masu magana mutane su saurare su.
Da 'yan siyasa matasa, mu ajiye differences ɗinmu, mu ajiye siyasar mu a gefe, mu zo mu yi wa Arewa aiki tukuru. Abin da yasa nake faɗan haka, ba wai sai lokacin siyasa ko zaɓe ya zo ba, yanzu ya kamata mu haɗa kai. Maganar zage-zage, maganar comment, wayoyin cikin mu duk mu ƙyale su. Mu zo mutanen da suke faɗa a ji, akwai wanda mutanen da ba su je makaranta ba, amma za ga suna da tunani mai kyau. To a kirawo su mu zo mu zauna. Yaya za mu fara magance matsalolinmu? Babu wanda zai mana in ba mu muka yi wa kanmu ba. In za a shekara 100 a yanda arewacin ƙasar nan Najeriya take tafiya, wallahi ba abun da zai canza. So yanzu ne ya kamata mu kafa foundation wanda 'ya'yanmu, jikokinmu za su zo su mora. Amma in muka daga ta shugabancinmu, shugabanninmu, wallahi ba abun da za su iya mana. Mu ne za mu magance matsalolinmu. Saboda haka da Allah wannan saƙon in ka ji ko kin ji, tuntuɓe ni ta comment, a rubuta mun tagging ɗin mutanen da ake gani ya kamata mu tuntuɓa, musamman TikTokers. Ta yaya za mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi? Mu ƙungiyar mawaƙa a shirye muke mu zauna da ku. Ya za mu yi waƙoƙi da za su isa da saƙona? Ya za a yi maganganu? Ya za a haɗa kai dai wanda in ko ɗan siyasa ne ya zo ɗan takara, a ce mu ƙungiyoyinmu na arewa da yawon 'yan arewa ga abubuwan da muke so, shekara ta farko kai mana, shekara ta biyu har ta huɗu. In ba kai mana ba, dama agreement ne, duk 'yan kudu suna yin wannan abubuwa. So ya kamata da Allah duk wannan hassada, ƙyashi da muke wa junanmu mu aje shi a gefe. Ya kamata yanda muke da yawa a arewa, ko celebrities ne, ko ɗan kasuwa ne, ko waye, in ɗan uwanka ne ɗan arewa, mu zo mu haɗu mu dafa mai ya kai gaci. Ba kawai mu dinga jin haushi wane ya zama wane ba, duk mu ajiye wannan aside. Mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu ciyar da arewa gaba. Mu gaya shugabanninmu ga koken mutanenmu, ga abin da yake damun su, ga kuma hanyoyi da muke gani ya kamata a magance su. Wannan kira ne ga babban murya ga 'yan uwana matasa, musamman matasa wanda suke arewacin Najeriya, musulmi ne, Kirista ne, duk a ajiye ɓangaranci, a zo a haɗu a yi wa arewa aiki.
To haƙiƙa dai maganar gaskiya da gaskiya ita ce ana matuƙar shan wahala a Najeriya, kuma musamman ma ɓangaren arewacin ƙasar. Yanzu bari ku ga wannan bawan Allahn wanda za mu rufe muku labarin da shi.
Ana neman bana tsoro.
Ai ba ka tsoro na ga alama.
Idan suka kama ni, wanda bai sa an zazzage hanjina ba, Allah ya tona ma asiri ranar alkiyama. Dama abokin mutuwa nake nema. Gwara su zazzage ni ma jan haɗe da Allah lami lafiya. Domin na yi make-make da yawa. Ya za a dake mu a hana mu kuka?
Ba zai yi ba.
Kai a Najeriya, ɗan Najeriya, ka fito sana'a babu, ka kwana da yunwa, ka kwana da atini.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Ka tambaye shi ka ji, ‘ya'yana takwas wallahi mana. Na rantse da zatin Allah na sha kuka abin da zan ci.
Wallahi tallahi da hankalinsa ras ka gashi amma
Kuma a wannan zamanin mai gidan na fito babu ginin, in ka gani wallahi kai mun kuka.
sai ma ka faɗa mai shekarar hulan nan.
Yanzu da zan ja kan kai ka gidana, kana gani na da yara na, iyalin na ma kana gani, sai ka tausaya ka fashe da kuka. Wannan wata irin masifa ce, shin masara 2,300, a da muke siya 200,
Inna lillahi.
Amma
garin tuwo naira 2,400, wake 5,000 kwano.
yanzu kana ji, kana ji, kana ji, akwai foundation da suke taimaka sosai.
Yanzu wai Tinubu ne yake mulki, wai har ana kamfen ɗinsa. Ina jin ka.
Akwai foundation ɗin wata baiwa Allah da na gani, Sumayya Galadanci. Ka gani a nan za ta ga wannan bidiyon ma na
Eh, a ina take?
Za su gan shi duka.
faɗi lambar waya ka kawai su neme ka, ni ba ya sun neme ni, faɗi lambar waya.
Ubangiji Allah ya nuna ma annabi. Dan uwana, ba ni lambar wayar ka, in sun neme ni sai ka kira wuni.
Eh, a neme ka kawai, faɗi lambar.
In an samu tallafin abincin kai ma sai in baka.
To faɗi bakin ka.
Wannan dan uwana ne.
A ya faɗa maka, faɗa.
To faɗa min. 090 71 82 54 52.
Aha. Aha.
Shikenan.
Shikenan.
Na shi I hope that was alright.
Ya sunanka? Eh, Allah an gama.
Na gode, Allah ya ji kan iyayenku.
To su neme ka, duk wanda
Na mama magini.
Allah ya ɗaukaka ku.
zai neme ka. Amun.
Amin.
Duk wanda ya neme ni gashi, na yadda da shi, makwacina ne.
Yau ga lambar nan. To an gama. Yauwa, na mama magini.
Eh, ka sa na mama miki.
To Hajiya Sumayya za ta ji insha Allah, za ta duba ka.
To Ubangiji Allah, ina miki addu'a Hajjaju Sumayya, masoyiyar Annabi Muhammadu, masoyiyar Allah da sabon Annabi da Nana Fatimatu. Tun daga duniya har lahira da wayannan mutane da suka min bidiyo.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ubangiji Allah, dan san da kake wa Annabi Muhammadu da masifa da talauci da yunwa, wahala kowace iri ce, duk inda suka shiga Allah Ka sa sai sun bar wajen wani abu ya faru.
Amin ya
Allah ya yaye muku wani kunci na rayuwa duniya da lahira. Allah ya sa ku gama da iyayenku lafiya.
Amin ya Allah. Mun
Allah ya ji kan iyaye. Na gode, na gode, na gode. Allah ya kara ɗaukaka.
Adireshin gidanka ba?
Adireshin gidana Gobura 'yan yashi, Mr. Na Mama Rinji Doro Dillalai.
Duk wanda ya zo shi kenan.
Eh, duk wanda ka tambaya zai kai ka gidana. Wannan in kuka same shi an gama komai.
Gama, to Allah ya
In ma abinci ne aka bani, shi ma sai in dan san masa. Shi ma yana da bataliya.
Wai a haka wannan halin naka za ka iya samu
Idan ba kaga da mai kuɗi ne ni malam, wallahi sai ka riƙe ni ka ce anya malam kana da hankali kuwa.
Inna lillahi.
Idan ba sai na taimaki mutane da abinci ba, Allah ya sa kuɗin kamar yadda aka yi wa ɗan ƙaruna ni ma
Ka san wannan faɗan da kai ka samu lada.
Na ai faɗan alkeri lada ne ɗan uwana. Wallahi malam sai dai dukiya ta ta ƙare.